Abu ya rantse, mara abu ma ya rantse. A yayin da shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ya rantse cewar sai ya kori sojojin Faransa da jakadan ƙasar Faransa daga Nijar. Kazalika shi ma shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya rantse cewa babu inda sojojin Faransa za su fita su je daga Nijar, za su ci gaba da zama a Nijar tare da jakadan ƙasar, kamar yadda ministar harkokin wajen Faransa ta sanar da aniyar ƙasarta ta barin dakaru tare da ci gaba da zama a ƙasar Nijar tare da jakadan ƙasar Faransa a Nijar. Tun da farko jagororin soja a Yamai sun buƙaci wakilin Faransa Sylvain Itté ya fice daga ƙasar. Sanarwar ta zo ne a lokacin da dubban 'yan Nijar suka fito zanga-zangar ƙyamar ƙasar ta Faransa wadda ta yi musu mulkin mallaka. Faransa na da sojoji 1,500 da ta girke a Nijar waɗanda suke aikin yaƙi da ta'addanci a yankin Sahel a cewarsa. Sai dai bayan juyin mulkin da aka yi wa Bazoum, shugaban ƙasar na yanzu Abdurrahman Tchiani ya rantse cewar sai sojojin Faransa sun fita daga cikin Nijar tare da jakadan ƙasar Faransa Sylvain Itté. Martanin da ya samu daga bakin shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron shine babu inda sojojin Faransa za su je, kuma za su ci gaba da zama a cikin Nijar, kuma babu uban da ya isa ya kore su a cewarsa. Sannan ya ƙara da cewa jakadan ƙasar Faransa Sylvain Itté shi ma zai ci gaba da zama a cikin Faransa har sai ranar da Bazoum Mohammed ya yi musu umarnin ficewa, domin a idon Faransa har yanzu Bazoum Mohammed shine shugaban ƙasar Nijar ba Abdurrahman Tchiani ba. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu. Mai kuka fahimta na ƙin amincewar Faransa ta ɗauke sojojinta da jakadanta duk da ƙyama da kuma zanga-zanga da 'yan ƙasar ta Nijar suke yi, suke nuna wa duniya cewar ba sa ƙaunar ci gaba da zaman sojojin Faransa da kuma jakadan Faransa a cikin ƙasarsu ta Nijar.